To gaskiya ina mai shiga intanet, nakan yi bincike akan abubuwa lokaci zuwa lokaci, sai na fahimci cewa babu abubuwan da suka shafi harkar kwamfuta da intanet wanda ni nake da sani akan shi a harshen Hausa. Da abin da ka nema sai dai a harshen Turanci. Kuma na fahimci cewa mutanenmu suna da sha'awar su dinga shiga intanet su yi abubuwa, amma rashin sani ne ya saka.
Wato yare ya zamto wani abu da yake jawowa ba sa iya shiga kenan abin da ka
Yauwa, to kawai sai na fara yin rubutu aka kuma na fahimci mutane suna gamsuwa da rubututtukan. Wannan shi ya ja hankali na na cigaba da yin rubutu akan intanet da kuma kwamfuta da sauransu.
To kamar ka kai tsawon wane lokaci kana wannan rubutu, tunda na ga rubututtuka ne da yawa a fejin na Sharfaɗi.com?
To gaskiya na fara yin rubutu tun a kusan shekara ta 2014, amma dai abin bai ƙarfi ba aka mai waje ya zama yana da shafi standard guda irin shekara ɗaya da rabi zuwa yanzu.
To kamar ya mutane suka karɓe shi, kasancewar da kamar yadda na faɗa a farko mutanen mu suna ganin cewa ai abin da yake Hausa da wahalar karatu, irin abubuwa da ya kama haka, ya karɓarsa?
To da farko da na fara gaskiya wasu na ganin kamar kawai wahala nake yi, ko kuma za ka ga sai sa'annina ne ma wanda suke amfani da intanet ɗin suka damu da abun. Amma a hankali ina yin sa yau da gobe sai mutane suka fara bibiyowa. Sannan tun ina maganar cewa yanda ake amfani da intanet ce yau Facebook gobe WhatsApp, sai kuma na fara kawo cewa yanda ake samun kuɗi ta wannan hanyoyin. Wannan abun ya taimaka sai mutane suka ringa bibiyar abin fiye da yanda ake tsammani.
Wato tunda an magana kuɗi sai ya ja hankalin mutane.
Yauwa, wannan abun ya daɗa kawo mutane sosai kowa yana zuwa.
Yanzu kamar a rana kana samun mutane nawa suna ziyartar wannan feji naka na Sharfaɗi.com?
Yauwa, to shi wannan shafin gaskiya idan ka shiga za ka ga yanzu muna da mutane aƙalla sun doshi irin sama da 60,000, sun doshi 70 waɗanda suke amfani da wannan shafin. Sannan akwai wanda suke bibiyarsa kamar ta email, wanda in dai mun yi posting sabo to za a tura musu ta email, su ma sun haura sun doshi yanzu irin 7,000. Akwai ta shafin Facebook wanda suke bibiya banda irin wanda suke sharing da kuma wanda muke tura saƙo ta WhatsApp.
To yanzu kamar a kasancewar akwai wani abu da ake kira da SEO. To kasancewar Hausa ba ta da yawa a yanar gizo irin haka, ya kake tagging ɗin SEO ɗinka, tunda wannan SEO ɗin shi yake ja mutane su gan shi ko da ba su san shi ba?
Su dinga shiga kamar tasirin bincike kenan a intanet in an yi. To gaskiya wannan mutanen mu da yawa wanda suke harka ta blogging suna shan wahala a wannan abun. Amma abin da yake sauƙaƙa min shine yau idan na zo sai na yi magana akan cewa yadda ake samun kuɗi ta Facebook. To in na zo yin posting ina zan yi amfani da tag wanda zai ja hankalin wannan. Wani zubin tag ɗin ma ina yin shi da Turanci saboda ko da mutum ya searching ɗin wannan in aka duba location ɗinka, yauwa, za a samu amsar wannan abun nawa.
Ko da an yi searching da Turanci za ka gani.
To shi ma nakan yi haka yana taimakawa wajen nake ƙara samu. Sannan irin haka kamar misali idan na zo na yi magana akan wani matsala sai na ga na taɓa yin rubutu akan ta, sai na mention ɗinta ita ma a ciki inda in mutum ya shiga nan zai iya tafiya ya bi wancan na ƙara.
Ya sake karanta wannan kamar abun da masu blogging suke cewa irin lokacin da mutum ya tsaya a fejin ka yana karatu irin wannan.
Yauwa, to shi ma ina amfani da wannan. Yauwa, yana buƙatar wasu related topics da yake tattauna.
To kamar mutanen wane gari ne ko wace ƙasa suka fi ziyartar fejin naka, tunda in kana blogging za ka iya ganin irin wannan abubuwan daga.
Mutum na wannan ƙasa kaza. To gaskiya yanzu ƙasar da suka fi ko ina ziyarta ita ce Najeriya. Daga nan kuma za ka ga akwai USA da ka san tunda akwai Hausawa wanda suke zaune a can. To suna yawan shiga, sannan akwai irin su Ghana, Cotonou haka da sauran ƙasashe haka namu na nan Afirka.
Haka ne.
Amma dai wannan daga Najeriya sai US ne take bi mai baya a wanda suke shiga sharfaɗi.com.
To kana ba mutane labarin yadda za su samu kuɗi, shin kai ma kana samun wani kuɗin shiga ne daga fejin ko kuma yaya?
Eh, daga fara yin wannan shafin zuwa yanzu muna da tsarin alaƙa ta tsarin kasuwanci irin ta Google. Za ka ga in ka shiga shafin mu akwai talluka da suke liƙawa a jiki.
Google AdSense kenan.
Yauwa, kuma baya ga wannan yanzu har ɗaiɗaikun mutane saboda yanda suka ga mutane suna shiga shafin su ma suna iya ba da tallukansu a saka musu a kan shi.
To menene kiranka ga matasa kuma ta yaya kake ganin za su iya farawa?
Yauwa, to gaskiya ni ina kira ga matasan mu cewa idan suka dubi wannan abu, kowa yana da abin da zai iya a intanet. Yau idan muka duba cewa komai kai searching akwai shi da Turanci, to ni yanzu misali na iya harkar intanet sai na zo na ɗora ta a nan, kai kuma ka iya ɗinki. To yana da kyau kai ma ka shigo ka koyar da yadda ake yin ɗinkin nan da Hausa. Wancan ka iya ƙira, kowa ya zo ya ba da gudunmawar shi domin mu ga cewa nan ba da wani lokaci ba duk abin da aka nema cikin harshen Hausa za a same shi akan intanet.
To Mallam Bashir Sharfaɗi mun.